Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraron a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Madubin Zamani. Idan mai sauraron bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Akwai Bambanci. Inda yau da yardar Allah mai kowa mai komai za mu shiga littafi na biyu. Littafi na biyun kuma gashi a hannuna, inda marubuciyar ta fara da cewa, Nazir, tunda Zulaihat ta rasu na daina ganin walwalarka a cikin gidan nan. Ko kana nufin ka ce kafi ni jin ciwon rasuwan nata ne? Daga dai yar nan ni na tsugunna na haife ta, babu irin kuma wahalar da ban sha ba a lokacin da nake naƙudarta. Idan na ce zan sa wannan a raina, ai sai na zautu. Amma na riga na san tsautsayi ne, ko da a ce Ramatu bata fita da ita ba, ko da a ce tana cikin gidan nan ne, hakan zai iya faruwa da ita. Don haka gara ma ka sa ranka a inuwa. Takaici ne ya rufe shi. Wai shin Nabila kina da hankali kuwa? Wai ke me yasa baki da tunani ne? To bari ki ji, baki da wata hujja kuma babu abin da zaki gaya min ki wanke kanki. Cuta ce dai kin riga kin cuce ni. Saboda haka daga yau ina son yanzun nan Ramatu ta bar min gidana. Miƙewa ta yi tsaye haɗi da riƙe ƙugu. Bala'i! Wa ya ci kace? Wato ka je can sun zuga ka ko? To daga kai har su ba ku isa ba, kun yi ƙarya wallahi. Kuma Ramatu yanzu ta fara zama a gidan nan daram ta ƙau. Idan kuka ce lallai sai ta bar gidan nan, to sai dai ni mu bari tare da ita. To a to ku bari mana. Dama ai hakan nake so. Eh, tunda ta je furta hakan lallai ta san alƙadarinta ya karye. Tuni sai ta sake dabara. Wato kam Nazir ka gaji da ni ne kenan ko? Babu wani zancen gajiya, ai ko ma menene haƙƙina na nema. Kuma don haka a shirye nake da ne duk abin da kike buƙata. Dama bari ki ji in gaya miki, darajar Zulaihat ne yasa nake zaune da ke. Yanzu kuwa tunda bata nan zan iya ɗaukan kowane irin mataki a kanki. Idan kin ga zaki iya zama ki zauna, idan ba zaki iya ba ki ƙara gaba ga hanya. Wannan kalaman da yake furtawa ba ƙaramin ƙarfin hali yayi ba. Inda a ce za ta ce za ta tafi ba zai taɓa yarda ba. Ta ɓangaren ta kuwa tuni ta yi ladab. Yaushe za ta bari ta bar irin wannan daular akan ƙanwarta? Ina ba zai yiwu ba. Tuni ta shiga ƙwalawa Ramatu kira. Ramatu, maza ki haɗo kayanki ki tafi gida. Me na yi kuma? Ta juya ga Nazir. Yaya kai haƙuri. Ƙeya ma ya juya mata. Babu irin magiyar da bata yi masa ba amma ya ƙi kula ta. Ƙarshe ma sai bar musu gunye. Bayan Ramatu ta haɗa komatsanta ta bar gidan, Nabila ta shiga ɗakin Nazir a sanye ya haɗi da sallama. Abin ya bashi mamaki, shi a tunaninsa rabon da ta yi masa sallama har ya mance. Zama ta a gefensa tana shashekan kukar munafurci. Kasa jura kukan nata ya ce menene kuma? Ai sai ta ƙara narke masa. Ka yi haƙuri. Shikenan is okay, na haƙura, komai ya wuce. Ai daman ni ba fushi ne da ki ba. A lokacin ta sakar masa jiki, shi kuma ya nuna ba shi da ra'ayi. Abu na biyu kenan wanda ya ƙara tabbatar mata da cewa lallai tufkarta tana ƙara warwarewa. A yau farin ciki ya ishe mu daga ni har Hajiya Halima. Hakan kuwa ya faru ne a dalilin ziyarar da Hajiya Amina ta kawo mana. Rabona da na sa ta a idona tun ranar da na baro gidan. Kuma ta ji daɗin gani na a cikin walwala. Tana gani na ta san cewa lallai na samu kwanciyar hankali. A lallai mai sunan Baba kin iya kiwo. Da yake haka take kiran Hajiya Halima kasancewar sunan uwar mijinta ta ci. Kin kyauta, Allah ya miki albarka. Ne mata gaisuwar Zulaihat haɗi da tambayar yayi Nazir. Saboda a kwanakin nan ina matuƙar kewarsa.
Bayan haka ta umarce mu da mu bata guri ni da Zubaida, kasancewar duk kwana 2 sai ta zo gidan. Bayan fitar mu, Hajiya ta kalli 'yar tata. Ta ce, 'yar ƙoƙon barata na kawo gurinki. Abin ya baiwa Hajiya Halima dariya. Umma, ni fa ban fahimce ki ba. To na zo nemar wa ɗan uwanki auren 'yarki Rumaisa. Tana jin haka ta cika da murna ta ce, kai amma Umma kin kyauta. Kamar kin san abin da ke raina kenan. Hakan kawai za mu yi mu ƙunsa wa makirar baƙin cikin da ba za ta taɓa mance da mu ba har ta bar duniya. Domin abin da babu abin da ya fi baƙin ciki ka raini 'ya da hannunka kuma mijinka ya aure ta. Kai amma Umma na ji daɗin wannan. Sai dai Allah ya ɗora mu akan Rumaisa domin ina ganin ita ne a barjin. Hajiya Amina ta umarce da ta kira mata Rumaisan su ci ta bakinta. Hajiya Amina ta sassauta murya. Rumaisa, a wannan matsayi kika ɗauke mu? Jin tambayar ta yi bambara ƙwai. Umma, na ɗauke ku a matsayin ‘'yan uwana gaba da baya, ba ni da kamar ku. Hamdala, tun da kin ɗauke mu a matsayin haka, duk abin da muka umarce ki da shi zaki amince? Na gyaɗa kai. To shikenan, kin san a ƙa'idar musulunci iyaye ne suke zaɓar wa 'ya'yansu mijin da za su aura ko? Nan ma dai ɗaga kai na alamar eh. Ta ci gaba da cewa sai dai in har bazawara ce shine iyayenta za su bari ta zaɓi wanda ranta ke so. Don haka a matsayinki na budurwa kuma matsayinki ta 'yarmu mun zaɓa miki mijin da ya dace da ke. Mun kuma yanke shawarar nan da sati 2 za a saka ki a lalle. Saurin ɗaga kai ne cike da fargaba. Yanzu ni ɗin har nawa nake da za a yi min aure a yanzu? Tuni shaiɗan ya shiga zuga ni. Ai sun gaji da ke ne, yanzu haka ma da wani mara galihun za a haɗa ki kamar yadda kike mara galihu. Muryar Hajiya Amina ce ta katsan tunani. Wasu zafafan hawaye suka shiga saraftu a fuskarta. A'a, ya kike kuka ko ba kya so ne? In ba kya so babu dole, domin ke ma ƴa ce kina da ƴancin da zaki faɗa abin da ke ranki. Idan kuma akwai wanda kike so to ki faɗa, insha Allahu ba za mu yi fushi ba, za mu tsaya miki tsayin daka mi miki duk abin da iyaye suke wa ƴaƴansu kuma na gata. Shiru na sake yi. To ni yanzu wa nake so? Wata zuciyar ta ce min Fa'is. Na rantsa ido na ce zan so hakan amma ina ba zai yi ba. Duk da na san irin halin da yake ciki na azabar suna ba zan zaɓe shi ba. Na san ina son sa amma kuma Zubaida ta fi ni son sa. Idan na nuna shi a matsayin gwanina na ci amanar Zubaida. A inda na ji tarihin irin son da take masa a bakin Hajiya Amina na san za ta iya shiga kowane irin hali. Wannan furucin da Hajiya Amina ta furta min shi ya kore abin da shaiɗan ya dasa min a cikin zuciyata. Na ƙara tabbatarwa da eh, lallai ba ƙaramar ƙauna suke min ba. Ni kuwa babu hanyar da zan iya biyan su sai ta hanyar yi musu biyayyar. Hakan ne zai tabbatar musu da cewar ni ma 'ya ce. Dole na yaƙi zuciyata na amince su haɗa ni da kowane ne. Dan na san ba za su haɗa ni da wanda zai cuce ni ba. Na goge hawayen da ke fuskata na ce Umma na amince ku haɗa ni da duk wanda kuke so, insha Allahu zan amince kuma zan muku biyayya. Yawwa Rumaisa, Allah ya miki albarka. Rumaisa, ba wani ne mijin da za mu haɗa ki da shi ba face yayanki Nazir. Zumbur na miƙe tsaye haɗi da dafa kaina. Ina Umma, ba zan iya ba, ba zai yiwu ba, sam ba za ta saɓu ba. Na san kuma da wasa kuke wallahi. Hajiya Halima ta janyo ni jikinta tana shafa ni haɗi da faɗin kalamai masu kwantar min da hankali. Haba Rumaisa, karki mana mummunan fahimta. Ina tabbatar miki da cewa ba za ki taɓa yin da na sani da zaɓin mu ba. Mu kanmu inda muke tausaya wa rayuwarki da mun san wannan zaɓin zai zama matsala ba za mu yi miki ba. Ni dai a gaskiya ba zai yiwu ba. Amma na amince ku haɗa ni da mai gadin gidan nan in dai so kuke ku aurar da ni wallahi zan amince. Ta sake janyo ni jikinta ta ce haba Rumaisa, kar ki nemi ki mana wata fassarar mana. Da kin san yadda kike ran mu ba za ki ce haka ba. Inda ba ma ƙaunar ki ba za mu so mu haɗa jini da ki ba. Na shiga bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Kamar ina yin nazari. Ga mamaki na sai na faɗa jikinta na shiga share mata ƙwalla. Amma kuna ganin cewa akwai aure a tsakaninmu?
Ku sani fa Yaya Nazir a matsayin abba na yake. Shi ya rene ni, ya min wanka, ya sa min kaya, kuma yakan rungume ni a jikinsa idan ina rikicin yarinta. Yakan jijjiga ni har sai ya ga na yi barci. Duk abin da uba yake wa ‘yarsa Yaya Nazir ya yi min. Kuna ganin cewar idan har aka yi wannan haɗin ba a aikata haramci ba? Hajiya Amina ta murmushi ta ce, Rumaisa, na farko ba ku haɗa jini da Nazir ba. Ko da ma an ce kun haɗa, zai iya kasancewa akwai aure a tsakani, sai dai idan har kun haɗa uwa ko kuma uba. Amma idan har da haramci a cikin auren nan naku, ba za mu haɗa ba. Tunda dai mu musulmai ne. Don haka ki kwantar da hankalinki, insha Allahu ba za mu yi damun sani ba. Shikenan Umma, na amince, kuma ku yafe min akan gardamar da na yi muku. Babu komai, rungume ni tai a jikinta tana ci gaba da rarrashi na. Bata bar gidan ba har sai da ta ga na ɗan saki raina. Bayan tafiyarta na shiga ɗaki ne ta garsar kuka kamar raina zai fita. Zubaida ta yi ta aikin rarrashi. Ke in banda abinki ma menene na tada hankali? Ni yanzu ba dan na riga ne wa Faiz kamun kaina ba, tuni zan ce a yi da ni, dan kin san Nazir ya yaga wa Faiz a komai. Kuma na san ke kanki ba san sa ne ba kya yi ba, tsoron matarsa kike. Na harare ta nace, kin sani ko ni fa kyansa baya gabana. Ni ba san sa ne ba na yi ba, ba zan iya masifar matarsa ba ne. Kuma ma da kunya a ce na aure wa anti miji. Ta kai min duka. Ke dallacen mara wayo. Ke ba ma kin samu damar cusa mata baƙin cikin da ya ninka wanda ta cusa miki a baya ba? Ai idan ni ce ke murna zan yi sosai. Kuma in har na shiga gidan sai ta raina kanta, zan muzanta ta, zan kuma muzanta mata, zan maida ita abar kallo. Idan na yi wani abin har sai ta ji kamar ta kashe kanta. Wannan maganganun da take min sai na ji kamar tana ƙara min ƙwarin gwiwa ne. Kuma ta sanyaya min raina, sai dai kuma in Faiz ya ji wannan labarin yayi zai ji. Mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni da na gabatar, Jamila Muhammad Sabo Antijami, nake ce da ku mu kasance lafiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.